Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta duk inda take, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata duk inda take. Amin summa amin. Tambayoyi akan matsaloli abin da ya shafi ciwon tautau da daji. Tautau da daji kusan abu ɗaya ne, sai dai kawai shi daji wani abu ne wanda yake da abubuwa daban-daban daban-daban. So wannan lalura akwai wadda musamman na tautau ɗin zai riƙa, akwai wanda yake fitowa a hannu, akwai wanda yake fitowa a nan, akwai wanda yake fitowa a tafin ƙafa, akwai wanda yake fitowa a gwiwa. Kuma asalin shi wani ciwo ne zai iya zuwa ko wani ƙurji ne zai zo, to daga ya fashe in ba a ɗauki mataki ba sai ka ga abu ya zama abin da ya zama, ka ga ciwo yana ruwa, ka ga ciwo ya kwaɓe da sauransu. So ina ga insha Allahu rabbi waɗannan taimakon da za mu ba da za su yi amfani matuƙa gaya ta wajen abin da zai shafi lalurar wannan matsala wadda ake kira tautau ko daji insha Allahu. Sai a saurara da kyau domin a ga abubuwan da za mu faɗa da kuma abubuwan da ya kamata a yi amfani da shi. Sai a ɗauko alƙalami da abin rubutu, sai a duba a gani duk abin da na faɗa, sai a lura, a ɗauka, sai a gwada. Ina fatan za a kiyaye wannan ɗin. Na farko shine gari ne ake samu guda uku. Ana samun garin ararraɓi ɗaya kenan, ana samun garin falasko biyu kenan, ana samun garin habbatus sauda uku kenan. To kun ji garurrukan waɗanda za a sha. To amma yaya za a sha? Kuma yaya adadin yake?
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitacce sananne shahararren mai ba da maganin gargajiyan nan, Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Ƙwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunansa suka samu karɓuwa, ya samu lambar yabo maɗaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa wajensa daga kowace nahiya.
Da ma ko'ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, baƙon Nijar, Allah ya yarda. Shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar. Alkhairi ya tunkaro ku, ku wa Allah godiya.
Daga ko'ina kuke, maza da mata, ku fito, tabbas Akarami zai zo da kanshi ba saƙo ba, zai zo da magungunan shi taska taska. Masu cututtuka ku sha, da yarda Allah ku samu lafiya. Ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai yi muku ragi har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas Najeriya da Nijar an zamo ɗaya. Kuma domin a sauƙaƙa muku, ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika muku da magani kai tsaye.
Kamar Niyamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Konni da Arlit, har ma da Damagaram. Duk maganin da kuke buƙata za a aiko muku. Kun gama kenan, an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin siga, diabetes da esto wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren da ya shafi harkar auratayya, da maganin ƙarfi da yaji dakan maza gangariya. Irin nashi yajin na daban ne. Sha'ibu Akaramin Najeriya, za ku yi mamaki idan kuka yi amfani da shi, don sai kun yi masa kyauta kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso,
Mali da Kwatano, Dukkanku za a iya tura muku da maganin da kuke so kai tsaye.
Togo da Algeria.
Duk mutumin da yake siyan magani a wajen Akarami na wata ɗaya a kan jaka 25,
zai same su ne akan jaka 15.
Kana kuma wanda yake siyan na jaka 15 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same su a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira namban waya 08033983219.
Kuma so nawa za a sha? Shi ne ƙarin bayanin da kuke kira ku ce a muku ƙarin bayani, kuma duk sai na yi shi. Na farko za a samu garin ararraɓi cokali 1.5. Wani irin cokali? Cokalin cin abinci, tablespoon kenan.
1.5, sai ka samu wani abu ka zuba. Sai a samu garin falasko, shi ma cokali 1.5, sai a zuba a cikin ararraɓi. Sai a samu garin habbatus sauda, cokali 1 shi ma da rabi, sai a zuba, sai a haɗa su, sai a yamutsa. Kalas, an gama haɗa magani. Sai bayanin yadda za a sha. Yadda za a sha shi shine, bacin ka haɗa waɗannan garurruka guri ɗaya ka yamutsa, za ka riƙa ɗiban ƙaramin cokali, teaspoon, sai ka samu ruwa kofi ɗaya, asalin kofi da muka sani, moɗa ta shan shayi, sai a samu wannan kofin da ruwa na zafi, sai a ɗibi wannan gari teaspoon ɗin, sai a zuba a cikin wannan ruwan, sai a bar shi da irin minti 15 haka. So ake ya ɗan saki zafin ya fita sosai, ya zamanto za ka iya sha a bakinka, ba zai cutar da kai ba, zai ƙona ka ba. Suka ce to idan kai haka, za ka sha da safe bayan ka karya, za ka sha da daddare bayan ka ci abinci. Za ka ci gaba da amfani da shi, suka ce tsawon sati biyu. In Allah ya yarda, suka ce in wannan ƙurjin da ake tunanin daji ne ko wannan guri da ake tunani bai fashe ba, ya dai ƙi warkewa, to in Allah da zai tafi. Idan kuma wanda ya riga ya fashe ne, yana zubar da ruwa, gurin ya caɓe, to za ka ci gaba da sha, insha Allah za ka ga ya fara tattarewa. Sai dai shi wanda ya caɓe ana ba da na barbaɗawa. Ana shan wannan, ana kuma barbaɗawa. Yaya na barbaɗawan yake? Shi ma garurruka ne ake samu kamar haka. Shi ma sai a saurara a ji yadda suke da kuma yadda za a yi amfani da su. Na farko za a samu garin ararraɓi ɗin still, za a samu garin bagaruwa, za a samu garin gogamasu, za a samu garin miyar tsanya. Miyar tsanya tana nan ko'ina a shuke. So in ka je wajen masu magani ka ce a baka su. In ma ba a sami miyar tsanyan ba, waɗancan sun wadatar. To su kuma kamar cokali ɗaya ɗaya babba, sai a haɗa, sai a gauraya. So idan wanda ya fashe ne, ko tautau ko ciwon daji, duk wani ciwo da yake fashewa ko gyambo, to za a iya amfani da wannan na barbaɗawa. Amma kafin a barbaɗa ana son a wanke ƙura da datti da suke hawa kan ciwo. So da me za a wanke? Shine za a nemo kaltuffa, apple cider, shine za a samu, amma za a ji zafi, to amma daurewa ake. Sai a dangwalo wannan apple cider, sai a wawwanke wannan rauni da shi. Bacin an wanke shi, sai a ɗibi wannan garin maganin da aka haɗa, sai a barbaɗa. Insha Allahu rabbi, suka ce duk inda mutum ya yi amfani da wannan mako biyun nan, in Allah ya da zai ga abin da Allah zai yi dangane da ciwon mai fashewan da ma mara fashewan. Amma shi mai fashewa shine wanda zai barbaɗa magani, wanda kuma bai fashewa dama na sha ne kawai. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon gwadawa. Idan kuma aka gwada ya yi, an samu nasara, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada. Wannan shine babban fata, kuma shine abin da kai ma za ka samu naka ladar dalilin turawa, dalilin samun sauƙin wani bawa. Muna fata Allah ya datar da mu da kuma sa mu gama duniya lafiya, warkar da marasa lafiyar mu. Kada manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.